بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الخميس 18 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun a tafsirin Alƙur'ani mai girma daga Suratul Ma'ida. Za mu maimaita faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna ma yuridu shaitan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Za a yi haƙuri, yau karatun za mu yi shi na mintuna kaɗan. Akwai uzuri da za mu tashi zuwa 5:30. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma yuridu shaitanu. Mun fassara ayan. Abinda muke so mu maimaita, shaiɗan ba abin da yake so sai ya samar da gaba da kiyayya tsakaninku, kuma ya katange ku a cikin waton giya da maisir da caca, kuma ya katange ku daga ambaton Allah da sallah. Ko wannan ya sa ku daina idan kuka san ga manufan shaidan a cikinku. Wato muna cikin magana akan maisir da abin da ya sa Allah ya ambaci giya da maisir. Wani ɗan uwa ya yi min tambaya, tambaya mai ma'ana ƙwarai da gaske. Ya ce ana ta tambayan su, jiya na ce al'ansab, na yi bayanin ansab. Ya ce to menene bambancin sa da waɗannan abubuwan a akdah ɗin na su Zakariya, aqlam ɗin su Zakariya, wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa manzan Allah: wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. A menene bambanci tsakanin wannan ansab ɗin yadda ne bayanin sa da kuma waɗannan aqlam ɗin? Bambancin mai sauƙi ne. Su aqlam ɗin na ƙuri'a ne, ƙuri'a ne. Mutane idan suna son yin wani abu, shi kuma shari'a ta yarda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana yi tsakanin iyalinsa. A ƙuri'a sai a ce to za a yi wani abu, wanda ya samu. Ƙuri'a wani abu ne mai kama da musabaka, sai dai ya fi kama da sa'a, watan sa'a ne take sawa. Kuma in ka lura ma, shi irin na wannan aklam ɗin nau'i ne na mu'jiza, domin aklam ne aka ce a jefa a ruwa. Alƙa'idan ɗabi'an ruwa, alƙalami bai kamata ya nitse a ciki ba. To amma sai aka ce duk wanda alƙalaminsa ya nitse, to shi ne wanda zai raini, zai ɗauki kula da wannan ‘yar ita Maryamu. Amma shi wancan ansab ɗin rubutawa za a yi a ƙirƙirar wa Allah abin da bai ce ba. A rubuta a jikin ɗaya Allah ya yi mun umarni, a jikin ɗaya a sa Allah ya hana ni, a jikin ɗaya a sa misali ba komai. Sai a jefa su, wanda duk ya fito cikin agdah ɗin to sai ya zama shi ne ake nufi. To kaga wannan wani nau'i ne na sanya wa Allah maganar abin da Allah bai yi ba. Wato kawai mutane, ko da yake na'am, idan aka kalli abin ta babin al'amru takwini, amma al'amru takwini ba abin lura bane. Abin da ake kula da shi kullum shine al'amru dini a shar'i, ko Allah ya umarni da abu a addinance a cikin shari'a.
Ba umarni na cewa na ikon Allah, cewa Allah da ikonsa ne wannan abin ya faru ba. Ko da yake wasu malamai sun fassara ansab din da wasu abubuwa daban, kila shine abin da ya kawo iskal din, kuma ban yi bayani ba. Na zaɓi wannan bayanin shi saboda shi fi dacewa wannan ma'anan, saboda shi fi dacewa da siyaq din a cikin ma'anonin ansab din. Amma wasu sun ce a ai authan ne ake nufi, wasu sun ce a ai ana nufin wanda shine mafi shahara, wasu suka ce ana nufin duwatsun da ake yanka dabbobin da ake baiwa gumakan ne. To haka dai duk dai malamai sun farfaɗi abubuwa da yawa kan ma'anansu tare da shi ma'anan da na faɗa. A jiya bayan mun tashi karatu kuma har yanzu wani daga cikin shugabanni yake gaya min cewa wato matsalar nan da muka ɗan taɓa ta kaɗan, ni da yake ba sanin abubuwa nake yi ba, ya ce ta zama ruwan dare ƙwarai da gaske ita matsalar caca ɗin nan, betting ɗin nan. Yanzu kusan yaranmu an ɓata su matuƙan gaske da wannan. Kuma lallai haka ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala dama ya faɗa mana, inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri. Hanya ne na sanya gaba da kiyayya tsakanin al'umma da kasala, saboda za ana sabarwa mutane da samu ba ta hanyar ƙoƙari ba, ba ta hanyar yin aiki ba. Sai ka shantake ka bar asbab na Allah subhanahu wataala, ka ɗauka kawai samu zai yi ka samu ta hanyar kawai a kana kwance, wanda yake shine abin da yake faruwa. Kuma hanyoyi ne na damfara da cuta kamar yadda muka faɗi a baya. Kuma haramun ne, ɗaya daga cikin mafi munin laifuffuka kamar yadda muka gani Allah subhanahu wataala ya faɗa mana. Daga cikin dalili ko hanyoyin da yake haɗa gaba shaiɗan a maisir, mun san yadda yake haɗa gaba a giya, shine ba wani mutum wanda zai ga ya zo ya ɗauki kuɗinsa, ƙila shi kenan masa account ya saka an cinye, ƙila ya ɗauki shagonsa ya saka an cinye, ƙila ya ɗauki gidansa ya saka an cinye, ya ga yana ji yana gani an fitar da shi daga gidan shi, wani ba aikin fari ba baki, sai saboda kawai an yi caca ya shiga masa gida da shi ya samu da zufansa. To kaga babu wata hanya da za ta haifar da gaba tsakanin mutane kamar wannan, wani ya zama shi yake aiki, wani kuma babu aikin fari ba na baki, ya zama shi ya gaji wahalar wancan ɗayan. Da saboda haka dai wannan daga cikin hanyoyin da maisir yake zama dalilin haddasa gaba da ƙiyayya tsakanin mutane, fil khamri wal maisiri wa yusuddakum an dhikrillahi wa anis salat. Mun faɗa yana katangewa daga ambaton Allah, sannan kuma daga sallah, wato kamar dhikrul khasi ba'da al am ne, domin ita sallah gaba ɗayanta ambaton Allah ne, amma ɗaya daga cikin nau'o'in ambaton Allah ne. Kamar yadda muka faɗi, wato Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya katange ka daga ambaton Allah, to ya buɗe ƙofan dukkan saɓon Allah. Duk abin da aka kai aka wato yanda duk za a yi a katange bawa daga ambaton Allah, da an katange shi daga ambaton Allah, to an buɗe masa dukkan ƙofofin saɓon Allah. Shi yasa Allah ya gaya mana, inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Wa ati'u Allah.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. Allah subhanahu wataala ya ce ku ji ku biyayya ga Allah subhanahu wataala, ku biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan ku kula da sharrin shaiɗan. Fa in tawallaitum, idan kuka juya baya, fa'alamu annama ala rasulina albalagul mubin, to ku sani a ba abin da ke kan manzanmu sai isarwa bayyanannen ko isarwa mai bayyanawa. Allah subhanahu wataala nan yana gaya mana mu yi biyayya ga Allah da manzan Allah. Mun karanta da yawa a baya, wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ati'u Allah war rasula, suna nan da yawa ko a cikin Alqur'ani, a ayoyi da yawa Allah subhanahu wataala yana umarni da biyayya ga Allah da manzan Allah. Wani siyakin zai ce qul ati'u Allah war rasula ko ati'u Allah wa ati'ur rasula.
Ko a wani zai umarni da biyayya ga manzon Allah kawai cewa ati'ur rasula, ko fa aqimu salata wa atu zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. A ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da yawan malamai suna ta maganganu cewa an ce qul ati'ullaha wa ati'ur rasula ko ati'ullaha war rasula, me suke nufi? Ati'ullaha wa ati'ur rasula su ce ana nufin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ta zo da hukunci istiklali wanda babu shi a cikin Alqur'ani. Ati'ullaha war rasula, ku yi biyayya ga Allah, inda aka yi atafin manzon Allah war rasula, to ana nufin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta bayanin abin da yake cikin Alqur'ani. Wa ati'ur rasula, kaman kaulin malaman Shafi'iyya masu ganin cewa sunna za ta iya nasakhin Qur'ani, to ati'ur rasula inda sunna ta zo ta nasakhin ayan Alqur'ani. Wato dai duka wannan ijtihadat ne na malamai na ƙoƙarin bambance me ake nufi da ati'ullaha wa ati'ur rasul. Amma bayyananne ne cewa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarsa shine biyayya gare shi a cikin umurninsa da haninsa. A biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan komawansa zuwa ga Allah subhanahu wataala shine biyayya ga sunnansa, biyayya ga abin da ya bari na sunna. Mun san menene sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a faɗinsa da aikatawansa da abin da ya tabbatar ya gani an yi bai hana ba, da siransa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma ana ciro hanyar biyayyan gare su ta hanyoyi mabambanta. Wato bayan tabbatar nassin dai da tabbatar shine ma alaihi amal, to sannan kuma hanyoyin da za a cira din zai yi a'a nassi ne, wato mantukin nassin ne, ko a'a abin da za a iya fahimta daga nassin ne, abin da suke ce ma ma'aqulin nassi ta hanyar su kiyasi da dangoginsa kenan, ko a'a mafhumin nassin ne wanda da yawa dai mun san mafhumi da kashe-kasensa. To kowanne dai daga cikin irin waɗannan an dai za a iya ciro ma'ana ta kowace hanya daga cikin ɗaya daga cikin wannan hanyoyin, to biyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda biyayya ga malamai ko da wasu malamai an yi saɓani akan me ake nufi da ulil amri, amma dai wasu da dama sun tafi akan ana nufin malamai ne. To su ma biyayya ga malamai wanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sashin biyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahdar a wato ku kiyaye, ku yi taka tsantsan daga shaiɗan kenan, wannan wanda aka ba mu labari, inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha. Ku kiyaye sharrin shaiɗan, domin babu wanda ya cancanci a gaya masa ya kiyaye sharrin shaiɗan sai wanda ya sami ta'atullahi wa ta'atu rasulihi. Domin a shi shaiɗan ba wanda yake so ya batar sai wanda yake hanyar Allah. Qala fa bima agwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim.
لأقعدن لهم
Ba inda yake so ya tsaya sai inda yake nan hanyar Allah ne, wajen da ya san cewa nan mutanen Allah suke, nan masu biyayya ga Allah suke, to shi kuma a nan yake son ya shiga, ya zama wato ya shiga tsakanin mutanen Allah subhanahu wa ta'ala da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala kullum yake wa mutanen wato mabiya Allah masu ta'a ga Allah umarni da su kiyaye daga sharrin shaitan. Fa in tawallaitum fa'lamu annama ala rasulina albalagul mubin. Idan kuka juya baya ba ku yi biyayya ba, to ku sani ba abin da yake kan manzo sai isarwa. Shi manzo nashi a ya isar da saƙo ne, a aikatawa kuma da biyayya da sakayya, kamar yadda Allah ya faɗi, fa inna ma alaikal balagu wa alaina hisab. A kai aikinka ya Rasulullah isar da saƙo ne, shi kuma hisabi na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da wannan saƙon, shi kuma ya rage na mutane wanda zai bi da wanda to. Amma wannan ba yana nufin shi kenan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin akwai waɗanda suka sami iskali da wannan fahimta cewa fa inna ma ala rasulina albalag ko inna ma alaikal balag, shikenan sai suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da aiki sai isarwa kadai. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ayyuka da yawa, yana da ayyukan tarbiyya, yana da yadda dai Allah subhanahu wataala ya tattara mana ayyukansa a cikin ayoyi da yawa na wazifatul rusul ko waɗannan abubuwan guda uku. Waɗannan abubuwan guda uku, a huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Waɗannan su ne manyan ayyukan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam guda uku. Wato wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayatihi, yana karanta masa ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tarbiyan zukatansu, yana gyara masu zuciya, yana ba su tarbiya, yana wato gyara ɗabi'unsu da halayensu yadda za su zama ahalin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sannan kuma yana ilmantar da su littafin Allah da kuma hikma, wanda wasu suka ce ana nufin sunna, wasu suka dai maganganu da yawa akan ma'anan shi, wallahu a'lam. Wannan su ne wazifatul rusul. Kamar yadda nace, wasu sun sami iskali a nan, kamar da yawa mun san wasu jama'a da ake cewa jama'atu tabligh, sun sami asalinsu daga wannan ne, sai suka ɗauka karantarwa da sauran ayyuka duka ba aikin mai da'awa ba ne. Aikin mai da'awa kawai shine wannan balag ɗin. Da haka kawai wajibinsu shine su isar da saƙo, alabashi shi kuma duk wanda zai karɓa, ya zai yi da saƙon, ya za a yi aiki da shi. Wannan shi yasa ba su damu da ilimi ba, ba su damu da ilmantar da mutane ba, kawai suna kai da kawowa. Ko da yake ba aikin su idan ya tsaya a cikin isar da saƙon ana buƙatar shi, domin wurare da yawa da muke zaton saƙon Allah ya isa bai isa ba, ko bai isa ta fuskan da ya dace ya isa ba, har a cikin al'ummunmu har yanzu da sauran wuraren da ake buƙatar isarwa. Saboda haka shi ma balag ɗin a babban aiki ne wanda yake wajibi ne na du'at, kila za mu iya cewa ma shine wajibi na farko, duk da haka na manzanni ɗin shine wajibi na farko, sauran wajiban suna biyo bayan shi ne. Na'am.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu laifi ga waɗanda suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka a cikin abin da suka ci. Idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihat, idan sun ji tsoron Allah, sun yi imani kuma sun aikata kyawawan ayyuka. Sun mattaqaw wa amanu, sannan suka ƙara jin tsoron Allah, suka ƙara imani. Sun mattaqaw wa ahsanu, sannan suka ƙara jin tsoron Allah, suka ƙara da ihsani. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu kyautatawa. Wannan ayar dalilinta, wato yanda aka faɗi, inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yusuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Inna ma yuridu shaytan, sai wasu suka shiga iskali. Saboda ka san asali dama bayan an saukar da fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, afwan, bayan saukar da la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, sai Sayyidina Umar ya ci gaba da addu'an Allah ya kawo mana kauli fasli dai akan giyan nan a huta, saboda ga dai shi an ce kar a kusance ta ana sallah, to amma ba a ce kwata-kwata kuma kar a sha ba. To bayan an saukar da wannan ayan sai da yawa suka sami iskali. To ƴan uwanmu da suka yi aikin alkhairi, mutanen kirki, musulmai, sun musulunta, sun yi jihadi, amma sun suna shan giyan. Kuma gashi yanzu Allah ya gaya mana cewa rijsun min amali shaytani ne, saɓo ne, datti ne, ƙazanta ne daga aikin shaiɗan. To yaya kenan? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya: Laisa alal ladina amanu wa amilu salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Ai waɗanda suka rayu, suka yi imani, suka yi kyawawan aiki, ba su da wani laifi cikin abin da suka ci kafin Allah ya haramta.
A nan Allah subhanahu wataala ya ambaci ta'ima, ta'ima. Duk da a ka'ida ana maganan giya ne, ya kamata a ji misali shariba. Ko? Ba ma za ka ce ta'ima, wanda yake wannan ma daga cikin mu'jizozin Alƙur'ani, domin kafin yanzu, watan kafin wannan lokacin, ba wanda kafin ilimi ya ci gaba, binciken science ya tabbatar da cewa ruwa ma akwai sinadarin abinci a cikin shi. Haka kuma duka ma'iat, watan abubuwan da suke na ruwa din, akwai sinadari na abinci a tattare da su. Ai ɗan adam bai san wannan ba. Shi yasa shi ƙwa'ima ma ya ɗauka daga halshe ne, abin da aka ji shi a halshe, aka ji ɗanɗanonsa, wanda ake taunawa. Shi yasa shi a halshe ne yake da ba'am. To amma sai gashi Allah subhanahu wataala ya zo ya kira giya da abin da yake sifa na abinci. Sai daga baya ɗan adam ya gane, kuma an kira ruwa ma a baya a Suratul Baqara in ban manta ba. Ko inna Allaha mubtaliikum bi narin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu.
يطعمه.
Nar ne, amma aka ce wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man tarafa gharfatan bi yadihi. Saboda haka nan wajen Allah subhanahu wataala ya ce ai babu laifi a cikin abin da suka ci. Ci a nan, duk da kamar yadda muka ce ana nufin giya ne, to amma dai ana nufin abin da suka sha na duk abin da yake haifar da maye ko abin da Allah subhanahu wataala ya haramta. Kuma amfani da ta'ima kaga zai haɗa duk abin da ba ma giyan ba, tunda in duk abu mai ɗanɗano ba ma giyan ba, misali naman alhanzir an haramta shi, to shi ma ya shiga. Duk abin da ba ma giyan ba ma wanda ake ci, to ba su da laifi, ba sai an saukar da wata aya daban istiklalan akan su kuma wanda suka ci naman alhanzir kafin a haramta fa misali. Wanda wannan ya ba wani bawan Allah daga cikin Ahlu Badre, kuma Ibnu Am na Sayyidina Umar, Qudamah ibn Maz'un al-Jumahi, wannan ma'ana wannan ayar ita ta bashi iskali. An yi shaida akan ya sha giya, Sayyidina Umar ya ce sai ya yi masa bulala. Aka dai kai aka kawo, ya ce ya za a yi mashi bulala alhali Allah ya ce laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idan mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Shi yana cikin ahlu Badr, yana cikin allazina amanu wa amilus salihati, yayi imani, yayi aiki mai kyau. Ta yaya dan an ce ya sha giya, in ma ya sha din, za a ce za a yi mashi bulala alhali Allah ya ce babu junaha a kansa? To dai daga baya kaga ijtihadi yayi bawan Allah, a irin ijtihadin sa da fahimtan sa. To amma dai aka nuna masa a wannan ijtihadin nasa kuskure ne, ana nufin wanda suka rasu ne kafin yanzu, to babu laifi a kansu idan suka tunda sun rasu kafin saukar da haramcin giya. Idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat. Kamar yadda muka sani, kullum Allah subhanahu wa ta'ala yana haɗa aiki da imani da aiki, wanda kuma an jera ne. Wato idan aka yi imani, aka yi aiki na gari, sannan aka ƙara jin tsoron Allah, aka yi imani, imanin ya ayyuhal ladina amanu aminu, wata imani na biyu, imani na shuhudi, bayan imani kamar yadda muka faɗi a baya, imani na ji. Sannan a ƙara gaba da wannan, a kai imani na ihsani kuma. Thumma taqaw wa ahsanu, an kai imani na ihsani. To idan aka kai wannan makamin, amma farkon abin da zai bayar da daman wannan shine wa amilu salihati. Ba yadda za a yi a tsallake kowanne daga cikin wannan matakan, ba yadda za a yi mutum bai aikata aiki na gari ba ya tsallaka zuwa ga makamin sun mattaqaw wa amanu na biyu. Ba yadda za a yi babu kyawawan aiki ya tsallaka zuwa ga sun mattaqaw wa ahsanu. Dole sai an sami kyawawan aiki. Ta za ga kullum Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Ko idan kuka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai baku haske. Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wala hadainahum siratan mustaqima. Allah zai shiryar da ku idan Fa'alu ma yu'azuna bi. To Allah zai baka wannan hidaya din, wannan shiriyar na Allah, wannan hasken na rabbaniya. Ba a samun sa sai dole idan an biyo ta hanyar biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan da za a yi mutum ya in ma kaga mutum misali gashi da wasu alamomi na wilaya, amma mutashabbis da saban Allah, to istidraji Allah yake masa, amma ba mutumin Allah bane. Mutumin Allah to ba zai zama ba zai iya lamam. Alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Zai iya yin lamam, zai iya ƙananan laifi, amma ba zai zama sifansa ba, ba zai zama sifansa ba. Don haka dai sharaɗi ne, dole sai an yi kyawawan aiki sannan za a ɗaga zuwa ga shi. Yasa ko a hadisin da muka kaddamar, muka ce hadisin wali a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Allah ya ce, bawa na bai kusance ni da wani abu kaman abin da na fardanta masa. Kaga ashe mafi ƙarancin abin da ake nema shine bawa ya kyautata abin da Allah subhanahu wataala ya fardanta masa. To sannan ya ce, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Dan haka sharaɗin samun yardan Allah shine wannan abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu, wanda shine makami na ƙarshe, makamul ihsan, wanda Allah subhanahu wataala ya jingina soyayyen shi ga wanda suke wannan makamin. Kuma dai na san mun wadatu da a dinga maimaita mana ma'anan makamin ihsan. Shine wancan makamin shuhudin, shine makamin wanda yake ibada ga Allah subhanahu wataala, ibadan kaman yana ganin Allah subhanahu wa ta'ala yake bauta masa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta'arifin sa. Babu wani ta'arifin da zai wuce wannan: an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka zama kana bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala kai ka ce kana ganin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kuma shi wannan ihsanin, yan uwa, lokaci ya yi lokacin da ya wajaba in tashi. Yana shiga cikin lamarin duniya da lamarin lahira, saɓanin yadda da yawa mutanenmu suke zato. Za a ga mutane a babin lamarin lahira suna kyautata aiki in an yi sa'a, suna iya ƙoƙari su kyautata alula, su kyautata sallah, amma in suka je cikin mu'amalansu da ƴan uwansu mutane, ba za su damu su yi algushi ba. In suka je wajen sana'ansu, ba za su damu su yi algushu a cikin sana'ansu ba. To wannan kuma a saba wa manhajin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Idan muka tuna Annabi Dawud alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: "Laqad atayna Dawuda minna fadla, ya jibalu awwibi ma'ahu wat tayr wa lanna lahu al-hadid an ni'mal sabighatin wa qaddir fi sard, an ni'mal sabighatin wa qaddir fi sard, wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir." Wato annabin Allah ne fa, Allah yake masa umarni, amma abin da ake gaya masa, dama Allah ya faɗa mana abin da ya koyar da shi kenan: wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Sai gashi Allah yana gaya masa har yanda zai yi ya ƙera rigunan silke na yaƙi. Allah yake gaya wa manzan Allah ga yanda za ka yi, kuma ka kyautata, ka zauna tsakanin wato huji da huji, ka tabbatar ka rufe su da kyau, ka kyautata ɗinka silke. Allah ne fa yake gaya wa manzonsa a babin ihsani. Saboda kaga baka buƙata a gaya maka wannan ibada ne. To wannan dai shi ma karatu ne da shi ma al'umman mu tana matukan bukatarsa, tana matukan bukatarsa. Muna matukan bukatan fahimtar muhimmancin kyautata aiki cikin komai da komai, kyautata aiki cikin lamarin lahiranmu da kyautata aiki cikin lamarin duniyarmu. A haƙiƙa ma babu bambanci tsakanin lamarin lahira da lamarin duniya sai a suna. Kowane abu zai iya zama dalilin lahira, zai iya zama kuma dalilin duniya. Allah ya taimake mu. Insha Allah wani lokaci in mun sami dama za mu ƙara tafsili a kan shi. Yasa kwanan nan muke ta ƙoƙarin kira zuwa ga abin da ake kira thaqafatul ihsan, wato mai da kyautata aiki ya zama culture, mai da kyautata aiki ya zama ɗabi'a.
Ya zama al'adan mutum a cikin gidansa, tsakaninsa da kansa, tsakaninsa da iyalinsa, tsakaninsa da dukkan halittan Allah. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai koya mana kyautata aiki, har ga wanda wannan kyautata aikin ba zai amfane shi ba, gaya mana ba zai amfane shi ba. Hadisin da ya umarni da kyautata aiki ko sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga masa sahabbai, kar ku ɗauka wannan kyautata wanda ne maku umarni ku yi zai amfani wannan mamacin ne, ba zai amfane shi ba, amma Allah yana son ɗayan ku in zai yi aiki ya kyautata. Dan haka ne nake son kabarin ku gyara shi, ku gyaggyara kabarin wannan mamacin. Yana cikin kabari, amma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana umarni da kyautata gyaran kabarin matacce. To kuma balle kyautata gyaran wajen rayuwar rayayye. Saboda haka wajibinmu ne, kuma yana cikin abin da aka bar mu a baya, abin bakin ciki ne mu da kyautata aiki yake sashin addininmu, mu zama koma baya cikin kyautata aiki. Wanda ba su yadda ma da addinin ba, ba su yadda da Allah ba, su zama an fi yadda da kayansu. Idan mutumin Japan ya ƙero abu wanda bai ma yadda da samuwan Allah ba, balle maganan wanda ya masa umarni da ya kyautata ɗin, mun fi natsuwa da abin da ya ƙera akan abin da ɗan uwanmu musulmi wanda kyautata aiki sashen addinin sa ne ya sana'anta, mun fi natsuwa da sana'antawan wancan. To duka dai wannan yana cikin dalilan koma bayan al'ummarmu, saboda mun saki littafinmu. Kuma kamar yadda kullum muke faɗi, ba za mu saki littafinmu ba ko mu zaci samun sakayyan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya alkawarin bayarwa, domin da ya alkawarin bayarwa sai ya yi alkawari ne ga wanda suka riko da abin da ya zo ya aiko da shi, manzanninsa suka zo da shi. A yin haƙuri, lokaci ya a ƙa'ida bai kamata a ce, wato a ganin waɗanda suka yi umarni in yi wani aiki yau, bai kamata a ce mun sami daman tafsir ba. To amma dai ni na dage sai na sami ko da rabin awa kafin in fita in tafi can. Saboda haka da Allah ya haƙuri da abin da ya samu. Insha Allah gobe, daga gobe ba za mu ƙara fashi ba in Allah ya dako tashi har kuma zuwa ranar rufewa bi iznillah. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.